An ce Annabi Muhammad ya auri matan ɗan shi, saboda ya auri Zainab, matan ɗaya daga cikin sabansa kuma yaron gidansa. So da haka sai suka ce ai ya auri matan ɗan shi. Sai Allah ya ce a ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum, manzon Allah, manzo na ba baban ɗaya ne ba cikin, walakin rasulullahi. So da haka daga nan ma sai aka ce kai kar ku ƙara ce Zaidu dan Muhammad, kar a ƙara, ud'uhum li aba'i, ko a cewa da dan wani shi ne zaman lafiya ka kashe din. So da haka masu da salatul fati ta tashi zuwa ita ma sai ta zo da irin wannan girmamawa. Kaga wancan an ce Allahumma salli ala Muhammad ko kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta tura ba. Amma salatul fati sai ta ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sai da aka zo da karfafawa, Allah kai gaisuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad. Kuma aka gama salatin wancan, duk da aka gama salatin ƙarke mu namu kafin ka gama, tunda ita salati wani sirri ne. Duk rigiman ma da ake yi, salatin Ibrahima, salatin wani, salatin wani, sai na Abubakar yana da salatoci shi, Umar yana da salatoci shi, Usman yana da salatoci, Ali dan Abu Talib Haidara yana da salatoci, kowa yana da nau'in salatoci shi. To sai aka ce yanzu wanda suke magana cewa kar kai wani salati sai salatin Ibrahimiya, nan ma akwai challenges. Challenges ɗin da ke ciki, ita kanta salatin Ibrahimiya za ka ganta a nan da siga daban, in ka karanta ta a wajen guri zai ganta da siga daban, in ka ganta a can sai ga tana da sigogi daban-daban wajen siga 11. To wanne ne wanda annabin yi? A gane za ku yara bane. Akwai wani abu wanda za ka kalla na saɓani. Don haka wannan salatin ita da ta zo, kaga har ƙarshen salatin Ibrahimiya babu wani kalma wanda za ga an jinjina na girmama manzo Allah, don shi ne aka ce yayi, shi yayi da kansa. To ya girmama kanshi? Ai ba zai girmama kansa. Duk wanda Allah ya girmama shi ba bai buɗe baki ya girmama kansa da kansa. Amma in wani ne zai, ko kai yanzu aka barka aka ce ka kirkiri salati, za ka cire sayyidina? To duk wahabiyan duniya in ya tayi salati ya tsani salatin da za a ce sayyidina. Shi bai san a ce Annabi Muhammadu sayyidina. So da sai ka rasa wai wanda laifin menene ba manzon Allah.
Wato saboda wannan girmama.
So da haka wai ba su so saboda wannan girma. In ka lura akwai wani dan fanda da aka hada bai wuce minti 2 za ka ana ta postin din, ana ta postin din wannan fandar, ana ta postin din shi. Ɗaya daga cikin wahabiyawa ya miƙe a wajen wa'azinsa yake cewa, ina ga mai kwano yana Sokoto, sai yake cewa ai ya sha faɗa, yanzu mutane sun fara gane cewa duk wanda ya ɗau kuɗin shi ya ce lallai zai je ziyaran kabarin manzon Allah, haramun ne, ya yi kafirci. Yana na fallar duk masu shiga social media za su gani. So da haka ba a ziyaran kabarin annabi, amma ina ake ziyara? Wai masallacin. To masallacin a ina ya sami girma? Sallan ma kanta mu ba annabin ba ina take? Maka da Madina in babu annabin ina suke? Shi da yake magana in babu annabin ina yake? So da haka wai ba dama a je a ziyarci kabarin manzo Allah. Da aka sawo kuma na biyu, sai na shi ma wani rikakken ɗan ta'adda ne, wai yana cewa kuna ta dogaro da manzon Allah lahira zai taimake ku. To yaya wanda bai ma san yadda uwayen shi suka kare ba zai taimake ka? Ma'ana yana son ya jaddada maganin cewa iyayen manzon Allah ba su aljanna. Shi kuma na uku, guda uku ne dai aka jera. Shi ma na uku da ya zo sai ya ƙara kwaɓa nashi abin da zai kwaɓa. Wato maganganu dai suka yi munana a janabin manzon Allah. So za ka Allah ya uwa, in ana magana akan manzon Allah babban magana. To Allah yana ƙara faɗa wa duniya ta sani. Mafi yawan karatuttukan mu mukan yi su live ne saboda wanda ke tare da kai kila zai ji wani abun bai fahimta, sai ya ga kai ba ma gaskiya ka faɗa ba. To duniya ta ji. Idan duniya ta ji ba ta kai ake ba, wanda kila wani in dan wanka ne zai rufa ma asiri ko?
Ya ce ta daga ta wala ai shikenan ko, amma wani zai kira ka ya ce ƙarya ne, in ƙarya ne zai ƙyale ka ne, na roje da kai. Shi yasa ake ɗora karatun a duniyar musulunci kowa ya kalla. Don haka ba duk waɗannan maganganu da muke ba maganganu ne da suke neman reject. Ina faɗa ina ƙara faɗa. Wallahi duk wanda yake jira sai ya ga aya maulidi, wallahi bai da wani jini na soyayyar manzon Allah. In dai wai kana jira wace aya ne ta ce ai maulidi, a to dama kai ba masoyin manzon Allah. Dan Allah mai ji kishirwa yana cikin kishirwa, sai ga ruwa an kawo, sai ya nemo alaran ma ya ce daga Bakara zuwa Nasu ina ne aka ce a sha irin wannan ruwa? Ruwan na zuwa yaya? Don Allah malam, kana tafiya akan hanya kawai sai ka hango wani leda, ledan kuma sai ka fara gane akwai hoton waɗansu mutane guda biyu a gefen leda. Takardun da ya farare ne, amma akwai hoton waɗansu mutane guda biyu, kuma ledan na da tudu. Ina ga ko yanzu kowa ya gane me yake cikin leda. Yanzu Allah da ka zo ka tsaya sai ka ce ina alaran ma ya zo ya ja maka baki, a nan ne a ɗauka ko ba na bane. Alaran man na zuwa sai ce a ja baki, to ba kafin a ja baki ba zai ɗaukewa zai. Wallahi ɗaukewa zai, sannan ya sai ya janye sannan ya jawo. Sadaka in ana maganan annabi mu wajen a taru a nuna wa Allah mun gode da samuwar mu. Allah mun gode da annabi ya yi mana abubuwa masu yawa. Ya zo mana da alƙur'ani. A ɗan riƙa yi mana haƙuri da hira, malam mai tunani. Ya zo da alƙur'ani, ko dan alƙur'ani ba za mu yi maulidi mu gode wa Allah ba. Ya zo mana da salloli guda biyar. A baya akwai wanda ya zo da salloli ne guda biyar? Ko akwai shi? Ya zo mana da azumi, ya zo mana da zakka, ya zo mana da hajji, ya zo mana da tsarin yadda za a yi aure. Don ba dan annabin mu da uwar ka satan ta za a yi a je a yi ka. Sace ta za a yi, ai ko ana sata ko? To zuwan manzon Allah sai ta ba sata ake ba, rarrashi ake yi da shiryawa da daidaituwa da biyan sadaki da yardan waliyai. Wannan bai fi tsari ba? To in kafin zuwan musulunci sacewa ake. Ana sha gaya muku yaron da ya zo yau uban shi wata irin mummunan sanda ya kada shi. Duka na fitar arziki ya narki uban. Ya faɗi, aka ɗauki uban aka kai shi gaban manzon Allah. Ya farfado manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Amina dan Abdullahi. Jinin ka magani, yawun ka magani, kallon ka magani, kanshin ka magani, taban ka magani, wucewa magani, kasan da ka taka magani.
Muhammadin Rasulullah.
Komai na annabi magani. Wata fadar Rasulullahi. Sai annabi ya tofi ya buɗe baki ke zuwa. Da ya kurɓa yawun manzo Allah sai farfado ya miƙe. Ya ce aka yi me ya faru? Ya ce ɗana da ya Rasulullahi, ni dai na hangi yaro a tsaye da sanda, ni na ɗauka ma zan tambaye ni na za ka, ashe ni yake ne. Yamma ake da sandan da ya Rasulullahi, ni dai ban farfaɗo ba sai yanzu. Amma wani abu ne wanda ban taɓa jin daɗi irin sa ba ka samu a bakina. Sai ya ce riƙi yawuna ne. Ya ce ai yawuna ne ya fi kowane irin abu daɗi. Ba zuman da ta kai daɗin zaƙin yawun manzon Allah. Fitsarinsa magani ne. Barakatu ta sha. Baraka ta zo wajen manzon Allah tana kukan ciwon ciki. Sai ya ce a bata wuri ta kwanta kusan nan da safe a mata magani, a bata magani. Manzon Allah ya tashi da daddare baya fita, sai ya bawali a cikin wani kada, wani kofi, sai ya tura shi ƙarƙashin gado ya kwanta. Ita kuma da ta tashi tana jin kishi ta lalubo da ta gani sai ta shanye. To in naka ne ko nawa ne? Ai za a gane. Daga tashi ba yana cikin ɗakin za a gane akwai wani zango a ciki. Amma Allah sai ta shanye ta kwanciyarta. Da gari yawa sai manzo Allah ya ce ke ina bai wannan baraka gani. Dauki ina kokon nan na kasan gado ɗauka ki fitar ki ce a ai da daddare na tashi ina jin kishi na sha. Ce a kin shanye? Ce wallahi wuta ba za ta tafi jikin ki ba.
La ilaha illallah.
Baraka, wallahi wuta ba zai tafi jikin ki baraka, kuma da ke da ciwon ciki har abada. Baraka kuma ya ce rayuwar ki za ta yi duli. Baraka ta rayu rayuwa mai tsayi ko bata ƙara ciwon ko kai ba ma balle ciki. Kuma rayuwar ta ciwon ciki ya takura ta. Bawalin manzon Allah ke. Yawun manzon Allah ke. Abdullahi bin Zubair. Manzala na zaune an yi masa kause ce ina Abdullahi ce, to da Allah kaga wannan jini na ne da aka yi kawo. Ya ce to ya Rasulullahi, ka je ka ba ta min haisu la yarahu ahadin, ka je ka ɓoye inda ba wanda zai gani. Ya ce to ya Rasulullahi, ka fa ɓoye. Ya ce to ya Rasulullahi, kar fa ka bari wani ya gani, akwai hadari a cikin sa. Ya ce to ya Rasulullahi. Da ya tashi na koma waje ɗaya sai shan ya dawo ya ce ka ɓoye? Ya ce na ɓoye. Da kyau? Ya ce da kyau ya Rasulullahi, ba wanda zai ce ba mai gani shi. Ya ce to in mun tashi za ka je ka nuna mai da ka ɓoye. Ce yanzu ma zan nuna maka ya Rasulullahi, a nan na ɓoye. Ya ce ka shanye? Ya ce wailun laka linnas wa wailun linnas laka. Ka bani da mutane, mutane sun bani da kai. Wala tun daga lokacin da an yi faɗa da shi, yana yin mari sai lahira, yana yin naushi, wallahi kai fashewa yake. Sai mutum 40 su taru ai ta rigima da shi, wallahi sai ya watsa su. A haka kai sai da aka tara mutane da ƙyar aka lallabe aka kulle shi daki. Annabi ya bar duniya aka yi ta fama da shi. Haka dai haka sai da suka ga babu dama, dole kashe shi suka yi. To ai kaga wailul lahulin nasu wa wailun nasu lahu. Wannan shine Annabi Muhammad. To yanzu wannan dan Allah ko yanzu muka tashi, ai mun yi maulidi.
Maulidi kyauta.
To sai ka nemi aya in dai kai masu. Yanzu dan Allah da ka je nemo matarka da ka so ɗaya, da ka je wajen Allah rama ya gaya maka ga aya, ga inda zaka je, aya ta ce gidan wani zaka nemo. Daga ganta ba rigima aka yi ta yi da kai ba, baka buƙaci aya ba, ai dukawa kai kawai sai inda Allah ya yi. Ko da zaka je Enugu ko can inda ake kurantar nan, ka je wajen Allah rama ne ya gaya maka. Kuma a gashi ko an ce wala ya fa'al fi'ilan hatta ya alamu hukumar lahi wa yas'alul ulama. Amma fi'il din guda nawa muke tambaya? Amma sai an zo maulidi wani sai ya zo ya gaya maka wai ai maulidi annabi bai yi ba, ai Abubakar bai yi ba. Dan rainin hankali ma wai ai da maulidi gaskiya ne, ya ba mu gani a kawaidi ba, ya ba mu gani a alari ba, ya ba mu gani a Ashmawi ba. Kaji zai mai da kai lusari. A kawaidi da alari da Ashmawi ake samun sira? Ai akwai littattafan sira. Wannan littattafan ibada ne, koyon ibada ake a ciki. Ka je ka nemi duk littafin sira komai kankantarsa, wallahi zai baka labarin maulidi halal. Kuma wallahi ko da wahabi ne rubuta, ko ba wahabi, duk shekara sai na faɗi za a bi a nan gari. Shamsuddin Zahabi wahabi, babban almajirin Ibn Taymiyyah, yana da littattafai wanda Allah ya kaddarta ya wallafa su masu yawa. Babban mutum ne Zahabi, amma wallahi a littafin duk da wahabiyanci shi ne ya ba da tarihi abin da ya rubuta na maulidi. In za ka zo ka bibiya, wallahi sai kai awa 3 ba ka gama ba. Yana ba da labari. Za a bi ba ba duk ma shi ya faɗa ba, da sai a ce mana zuki ta malle. Za a bi ne ya ce ranar haihuwar Muhammadu Rasulullahi taurari sun zazzago ƙasa, taurari sun bar inda suke sun zazzago kamar za su faɗo ƙasa saboda murnar haihuwar manzo Allah. To da littafin sufanci ne da yanzu ana faɗa na ƙaryata, amma yanzu ba ku ji maganar su a wannan gefe. Saboda haka yan uwa musulmi, mu ɗauki maulidi a matsayin ibadan da babu da wata ibada mai daɗi kamar ta. Mu ɗauka ta Allah tabaraka wa ta'ala. To alqur'ani ai shine ma gaba ɗayan maulidi. Na da naqussu alayka mene ahsanul qasasi. Mu za mu baka kissa, mu baka tarihi mafi daɗin tarihi ya Rasulullahi, za mu baka kissoshi mafi daɗi. Aka bashi kissan Annabi Adamu da yadda 'ya'yansa suka yi, da yadda ɗaya ya kashe ɗaya, da yadda abubuwa suka faru. Aka bashi kissan Annabi Nuhu shekaru 1000 ba shekara 50 da abubuwan da suka faru da ruwan dubana. Aka bashi labarin Annabi Hudu, aka bashi labarin Annabi Salihu da yadda aka nemi taguwa, da yadda dutse ya fito da taguwa, da yadda ta aihu lokacin da ta fito, da kuma lokacin da aka nemi a kashe ta, ta ɗan ya zo ya shige, aka sara uwar ɗan ya koma cikin kamfa. Aka zo aka bashi labarin Annabi Ibrahimu, ga yadda abubuwa suka faru, ga yadda Annabi Ibrahimu ya yi, ya Ibrahimu kaza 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 kaza, a Ibrahimu kazalika nuri Ibrahimu malakutu samawati wal ard. Aka zo aka bashi amaryan Alqur'ani kisan Annabi Yusuf. Aka bashi labarin Annabi Yusuf da ƴan uwan shi Da mahaifinsa da abubuwan da suka faru, aka ba shi labarin Annabi Musa ɗan Imrana, wa kallama Allah Musa ta kalima, aka ba shi labarin Annabi Isa an same shi ba tare da uwa da uba ba, uwa ce kawai. Wannan kisoshin ba daɗi, amma duk in ka tara su ne kissa ne kai kissan haihuwar manzon Allah da duk ka tattara su, sai ka zo ka fara ba da labarin samuwar manzon Allah. Don Allah malam, labarin samun manzon Allah ka je da daɗi. Ai in kana sauraron wane ne manzon Allah, to duk waɗanda ai kai ma ka manta da su. To tun da Allah ya ce nanu na qussu alayka ahsanil Qasas, mu za mu baka mafi kyan kissa. To don Allah sai kuma ka ce a ai kissan haihuwar manzon Allah wani a tara mutane ayi haramun. Kuma malaman mu saboda su rarrashi zuciya, saboda ka san mahajubi, in ka je ka ga wani abu sai ya zama kafi. Ka lallaba shi kawai. Hadari ne ke zuba da ruwa, ka ce shi. Kar ka fara ce mishi ai ba hadari ba ne, Allah ne ke ruwa, ga yadda shi ya san Allah ne ya nado shi da Allah. Shi ne ya ga hadari ya bashi ruwa. Saboda kan gaje kana magana waɗansu abubuwan, wallahi yanzu nan sai a ce maka kafiri, ya ka faɗa da mutan gari. Kai ka kai wani marhala, shi bai zo inda kake ba. Ya za a iya gane menene kake cewa? Yaran da kake yi yanzu daban ne, ka tashi daga yaran da aka saba ji. To dole ne ka sassauta, ka kai gaban da za a iya fahimtar ka. So naka duk labarin da za ka yi wanda bai san manzon Allah ba, to ka lallaba shi, ka bar shi a ɗan Amina ɗan Abdullahi. Amma ai manzon Allah ya wuce maganar ɗan Amina ɗan Abdullahi, ya wuce. Wanda yanzu nan gashi dubban shekaru ake gaya mana. So da ka yi haƙuri da mu, yanayin mu na ɗan shimfiɗa ne don mu ɗora akan yadda za mu fahimci menene za mu karanta. So da haka maulidi baya buƙatar a nemi aya. Maulidi baya buƙatar a nemi aya. Ba aya maulidi yake nema ba. Ba wai wani abu yanzu ka ba da maganar sufaye, wallahi magana wani maganar sufin kai wani sai ya zama kafi. Akwai kisan da wani malami ya yi banan da na yi ta nan garin wajen shekara nawa. Ina ganin wani bawabi ya rubuta ya ce kafiri ne kai. Kuma mutumin da yake kafirta wallahi babban mutum ne a sufaye, babban mutum ne a malamai. A cikin malaman nasu na wabiya sai wani ya fito ya ce to wannan kalmar da kai yanzu kai ta maida ka kafiri. Domin wannan dattijan malami ne, duk da ba aqidan mu ɗaya da shi, wannan magana da ka faɗa ba daidai ba. Kisan da yana daɗe ina yin ta a nan garin. Kisa ne na mai wanda ya rubuta duk diwani. Wani sufi da ya rubuta diwani. To irin wannan kisa idan ka cika kawo mutane irin wannan sai a shiga rigima. Shi malamin tafiya zai dan nasu, Shehu dan nasu, baharul ulum wal wusul wad dusul was suluki. Akwai suluki ya riga ya wuce duk inda kake tsammani. Za su yi tafiya da yaron ya je baharul aswad, sai ya je ya tadda kogin, ya riga kogi ya kawo amma kuma ba jirgin ruwa. Sai ya tambayi wanda suke tashar jirgin, to Allah yaushe ne jirgin ruwa zai zo? Sai aka gaya mishi cewa jirgin ruwa ba zai samu zuwa ba sai bayan kwana 3. Sai ya ce ma almajirinsa, to kai jirgin nan ba zai zo ba, amma abin da nake so da kai yanzu za mu shiga ruwan. Ya ce akar maka Allah, Allah ku riƙa taimakon mu da yake mana magana. Akar maka Allah mu shiga ruwa, to ba jirgi ya za a shiga? Ya ce ba ruwanka, ni dai zan shiga jirgi. To ta ina za ka shiga jirgi? A karɓa ya ce ba ruwanka, ka biyo ni. Ya ce to, da ya je Shehu ya zo zai taka ya shiga ruwa, sai ya ce mishi to in mun shiga ruwan nan duk tako 40 in na yi zan ce Allah, da kaji na ce Allah, kai kuma ka ce Shehu ɗan Nasu. In na kira Allah to kai kuma ka kira ni. Sai ya ce aka rama kaza, ai ni da masu sunan ka na sai suka barin aswa kogin nan wanda ya haza azabun baridin wa haza bil nijaj, wanda za ga yana dukan juna, wannan gishiri ne wannan kanwa, amma ba su haɗuwa ba, ko a kwano ka ɗibe su sai kaga sun raba kansu. Shehu ɗan Nasiru ya taka, ya ce zo mu je, ya ce akar makalla ya taka. To tun farko ya fara ɓata tafiya.
Dan da ya taka sai da ya kalli kafan malam, wai yana ganin in ta shige daga na gaba kan ganin
Allahu Akbar.
Kaga ile ya dawo baya kenan. Da malam ya taka ya ga kafan malam tsaf, silifan ma ba jika yayi ba. Ya tafi da ya tako 40 ya ce Allah, sai ya ce Shehu Dan Nasiru. Haka suka yi tafiya sai da aka kai tsakiya sai shi ɗan ya ce kai wawa ne. Waye ya halice ka? Ya ce Allah. Ya ce to kai in banda mahaukaci ba, shi yana kiran Allah da ya shi, kai kuma kana kiran shi ya halice ka. Za ka zama kafiri kana kiran wani Allah. Ba haka galibi ake gaya mana ba. Wai wani zai faɗi ya kira shi Ibrahim, to ya kira shi Tijjani, to su ya sani, su suka haɗa shi da Allah. So da haka nan take da ya ji magana sai ya ce kai haka ne ba. Zuwa can da aka ƙara taku 40, Shehu Dan Nasiru ya ce Allah, shi ma sai ya ce Allah, sai ya kasa. Sai Shehu ya ce shiru, sai ya kamo shi. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi wani ne yanzu ya zo yake ce mu wai kai kana kiran Allah da ya yi ka, ni kuma ina kiran gaba kai kai ne bai ce kai ka san Allah ne. Ya mu waye Allah? Dukkan mu yanzu sanin Allah mu irin na makotan mu nan ne. Mai sama, mai ƙasa, mai ruwa, mai iska, mai gabar, mai yamma, mai kudu, mai arewa, mai ba shi ne sanin mu da Allah ba. In ka wuce wannan aka fara tambayan ko wane ne hakikanin Allah, wallahi sai ka nemi ka shiga rudani. In ma aka zo ana gaya maka Allah sai ka kasa ganewa. In an ce Allah wanda ya tabbata kafin tabbata ta tabbata. Akwai Allah tun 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 shekara nawa? Ka gani ko? Kana wala makana fi azallam ya hawi zaman. Ya tabbata ba wai a wani guri ba, ba inda zaka je ka ce nan ne zaka tada Allah yana jiran ka, ko a sama ko a ƙasa ko a gabar ko ya ko a kudu ko a arewa. To waɗannan abubuwan su ne ake samun tauhidi cikakke wanda ɗan adam in ba natsuwa ya yi ba, ba zai iya gano wane ne Allah ba. To da Allah ya tabbata, to yana son a san shi. Ya aka yi aka san Allah? Ya aka yi ma duk abubuwan da ya faru ya faru? To shine mai wannan littafi da yake sufi ne, babban sufi, kudubi cikakke, ya zo mana da abubuwa masu yawa a ɗan falle kaɗan. Wallahi abin da ke cikin littafin na yan uwa, wallahi ya isa in an buɗa su a yi sifili ɗaya. Don abubuwa ne masu yawa a ciki wanda ya tattara. Yanzu za mu tadda wannan magana na Allah na Allah daga baya yana na ya ƙara tabbata a matsayin Allah sai zai yi halitta. To abin da ya faru ya halitta za mu same shi yanzu nan insha Allah. Za ka yi uwa don Allah shi kar ka nemi wai wani me dalilin maulidi. Dalilin maulidi shine haihuwar manzon Allah. Maulidin kawai. Ba a yabe shi ba? To shine maulidin ne. Duk abin da za ka faɗa bai wuce wannan ba. Amma yanzu ka zo ka fara ce suna kafirci, suna shirka, suna kaza, suna kaza, suna kaza. To menene kafirci don Allah a wannan zaman namu tun daga jiya zuwa yau, menene kafirci a gurin mu? Karatun Alkurani da aka yi, ko karanta salati da aka yi, ko yaban Annabi Muhammad, ko wa'azin da ake yi shine ba daidai ba. Idan wa'azin ne ba daidai ba, Alkurani ya ce wal takum minkum ummatin yad'una ila alkhair. Duk abin da zaka faɗa zaka tadda akwai shi tabbatacce ne in dai ana yin shi a wajen maulidi. Don haka yan uwa musulmi, mu mai da hankali ƙwarai akan harkar nan na maulidi, kar mu yadda mu kafa mu tai rawa akai. Iyayenmu sun dasa mu akan alheri, Allah ya saka mu da aljanna. Wallahi wanda duk ba a bar shi a wannan hanyar ba an sa shi cikin duniya. Kanka ma ba za ka gane inda kake ballanta naka nemo wani zo ya tabbatar maka da inda yake. Na ga wani shi ma ya sa wai zikiri, ya ce wannan zikirin na yan bida, ai wannan irin aikin yan bida, wannan mummunan aikin yan bida. Ka san dan bida mahaukaci ne, sai ya ga ya zauna yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha zuwa can kuma dan bida in ya fara gajiya sai kuma ya kuma la ilaha illallah, la ilaha illallah, wai ya fara gajiya. Da ya gama ya ce duk wannan kafirci. Bai fahimci haɗarin da ya faɗa ba. La ilaha illallah wani kafirci. A faɗar ma kuntu ana wannan biyu min ba'di la ilaha illallah. To duk in kana da hankali ka samu lafiya, in kana sauraron maganganu ba abin da zai raba ka da wannan hanya. Babu wani dalili a cikin maganganun da ake wanda zai raba ka da wannan hanya. Allah ka bar mu da Muhammadu Rasulullahi.
Na shi kuɗa mu je ba.
Allah ja kwana shi.
وانتقل إلى حجاب المنزلة.
Sannan ya tashi ya tafi hijabi na manzila na matsayin matakin darajar Allah tabaraka wa ta'ala.
فأقام في 6000 سنة.
Wannan manzilolin duk ba kun yi ba, da Allah wuce mana. Manzila manzila je ka kawai.
اللهم صل
Allahumma salli ala sayyidina
وغير الخاتم لما سبقنا سنة والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه.
قول أسرار ذات الله تكيف وعبارة وهي من سر الألوهية لها كائف لكن ليس يدركها أقل وفيها كمالات العبودية. Annabi ya zauna shafakai guda 12. An faɗi duk abin da aka yi a shabaki kaza an yi kaza, a shabaki kaza an yi kaza, a guri kaza an yi kaza, a guri kaza. To sai aka zo kuma da waɗansu koguna. Waɗannan kogunan su kuma guda bakwai. Wannan koguna su ne asalin sirrinsu. Sirrin sirrin kenan. Babu wani malami da abin da Allah ya yi da manzon Allah a wannan buhur asrar za ta dinge. Na taɓo maka bayani kaɗan. Na shi faɗa maka bayani kaɗan.
Ba ga wurin ba.
Ba ka ga wurin ba. Ba yana gaba ne ba.
Yana gaba ne a cikin wasu mutane gaba ya sashi
بحور أسرار.
Saboda haka ƴan uwa, wannan kogunan guda bakwai idan ka zo ka duba ba wani malami da iya fassara me aka yi a cikin kogunan.
وفي بار
Ko Shamsuddin Zahabi da ya zo da buhur asrar zati a ƙarshe sai ya ce sabata Muhammad. Manzo Allah ya tabbata. Sai wani mai shari sai ya ƙara mana ya ce sabata wa kana. Ya tabbata kuma ya kasance. So da haka duk rigimar nan fa da ake yi, kar fa a ce annabi ya fi komai ne ya fi iyaka rigimar ke. In kana so ka nuna annabi ya fi kowa, to yanzu za a kawo wata illa da za a ce bari a rata yawa manzon Allah. Na
وفي بار النظرة.
a cikin koguna na nazari.
Buhur asrar zati.
Ai na wuce.
Shine a yanayi.
Ina ganin ai mun wuce nan.
Eh, gashi
وفي بار النظرة.
Ba nazarati.
To muje, eh, ai ba su da matsala. Su in short dai ba a magana a cikin su, shiru ake.
وفي بار الرحمة.
Wallahi ba a cikin duk kogunan nan da aka faɗa ba za ka ji an ce Allah ya yi kaza da annabi a kogin ba. Kawai za a wucewa ake, wucewa ake. To saboda haka maganar maulidi, duk mutumin da ya zo ya ce maka kawo ayan maulidi, sai ka ce to me ya fasara maka maulidi. In ya ce maka haihuwa, sai ya ce ka ce to haihuwan shi ne maulidi. Dalilin haihuwan ne dalilin zama, ko ba haihuwan ba ne? Idan ba haihuwan ba ne kuma to a ce ba a yi ba. In ko ya tabbata an yi haihuwar, to me aka yi a gurin haihuwa? Ai matsalar karatu yana da sauƙi. In ka ce mutum bai iya ba, sai a ce to zo kai ka iya. Domin shi karatu ai sama ne. Sama ne. Duk wanda ya hau bishiya babu wando, ba dogon wando amma da babbar riga. Sai ya hau bishiya kuma ya riƙa tsallakawa reshe zuwa reshe. Kai kana ƙasa sai ka tuntsire da dariya, ka ce kayi abin kuya, zai ce to zo kai kawo. In kai ma kawo ba irin shi zaka zama ba. Gaske. Kaga duk zaka zama irin shi ne. Kana kan mutum ya ce baka iya baka ce to kai da ka iya zo kai. In ya ce littafin ka bai da kyau, fatu bi kitabikum in kuntum min as-sadiqin. Zo da naka littafin. In ko ka ce baka da wani littafi, to sai ka bani da nawa. Malam kai gurgu ne, sandan ka ta kusa karewa, yadda ita. To ya zan yadda ita bayan na lallaba, kawo mun wata sannan in yadda wannan. In ne rai zan zauna a gurin. Saboda kan aka saki malaman sufaye, ai kuma za a zauna ne babu ilimi. Na Yayin da wannan nuri ya ninkaya cikin wannan koguna, ya fita yana kalkali wajen cikan kyau, yana cika da hasken Allah tabaraka wa ta'ala.
ولما صفى هذا. نعم، نظر المولى إليه.
Sai Ubangiji ya kallo gare shi kallon yarda wal kabuli da karɓa, sai wani nuri ya bugu a halala na gaibi.
في هلرته. فنظر
Faƙaɗar mana.
قدر.
To wannan shine tushen duniya, shine na faɗa muku. Allah yana nan a Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala a lokacin da ba komai, duk abin da aka halitta ba. To yanzu Allah yana son a sai wani hanya Allah ya bi ya yi al'umma har aka san shi, ita ce yanzu za mu kawo ga hanyar.
فخلق الله من كل قطرة.
To Allah sai ya ɗiba haske daga haskensa, sai ya ce wa hasken ya zama annabi Muhammad. Sai hasken ya zama manzon Allah. Qad ja'akum min Allahi mene nurun wa kitabun mubin. Ana ba tatsuniya ne ba, alqur'ani ne. So daka Tunda haske ya zo ya tabbata an yi Annabi Muhammad ko? To daga manzon Allah din ne sai aka ɗibi zufan manzon Allah. Wannan hasken na manzon Allah sai ya ɗigar da ɗigo 124,000. Daga kowane ɗigo ne aka halicci ruwan nabi a rasuli. Ruhi na annabi ko manzo. Malam kana gigidi ne ko?
ثم تنفست أرواح الأنبياء.
Sannan rawukan annabawan ta numfasa masu tsira da aminci.
عليهم السلام. وخلق الله من أنفاسهم
Daga numfashinsu aka halicci hasken waliyai da masu arziki da masu biyayya na muminai.
ومن ظلهم الأرواح
Daga inuwansu aka samar da rawukan sauran gaba ɗaya.
وبقي جميع
Duk sauran suka waje sun yi sujida.
ونور محمدي
Haske Muhammadi ya ne musu madadi, almadada, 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 almadada ya rasu. Na
نعم، وهم ساجدون.
Suna masu sujida kowanne a bisa gwargwadon yadda hakikaninsa ta ɗauke shi da dacewar Allah.
كل قد وكل من رسول الله
Multamisun garban min albada aw rayban min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddimu min nawdatil ilmi aw min shaklatil hikami gaba.
نعم.
Mu je mana.
ولم يزل هذا النور نعم ساجدا في العوالم بإذن الله أن أوجد
Wannan nurin bai gushe ba yana sujida cikin yan alam da izinin Ubangiji bayan an samar da ita gare shi a halin zamansa a cikin wannan shamakai na sanin Allah
تلك وفي حال الصفات تلك الأبهر
a halin nan kayansa a cikin wannan koguna na sanin Allah sai kudurar Allah abar zana ya yi mubaraza sai ya buruzi, ma'ana ya fito a fili, ya yi buruzi a ƙasa, ya fito a fili kowa ya gani.
أبرزتها
Ashe da yana ɓoye ne, to amma kudura ɗin sai ta yi buruzinsa sai ya fito kamar abin da ake neman shi a cikin wani yanayi ko kamar rafi, kamar an yi ruwa da abubuwa suke da sauƙi. In ka je fadaman ka sai kai ta ɗiban kifi, ruwan ya janye amma ga su ɗuma-ɗuma a waje sun yi buruzi, sun bayyana a fili saboda ruwan sama ya janye sai ya basu suka yi buruzi. Na amma abu zama bi abun zana
على عبد إسد وفق ما جرى في علم القديم سارت فيها مسيرة الشرف صار مسبحا
bin daidai da abin da ilimi da daɗe sai ya tafiya irin tafiyan wata wajen ɗaukaka ya zama ga tasbihi ga
وهو يرى تولد وهو محيطة به
yana ganin haifuwarsa waye ta biyu da tabi tana kewaya da shi kamar jawara cikin kwasa wajen ciciruwansa a cikin wannan zangogi ya ƙara kwarjini da hasken shi wanda yake cikakke yana faɗi cikin zikirinsa tsarki ya tabbata ga Ubangiji masani wanda bai da jahilcin komai.
كالجوهرة التناقلات الكامل ذكري عالم لا يبخل.
Tsarki ya tabbata ga Ubangiji mai yawan kyauta wanda baya rawa.
إن نور النبي نور عظيم بجميع الأكوان أرحم نيرا
Wa ara al-wujud minhu wa ara kullu nurun min nurihi musta'ira. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره
ثم إن الله تعالى sannan Allah Tabaraka wa ta'ala
استخرج في هذا النور جوهرة
ya fitar da wata jawhara nayyiratan mai haske.
نعم.
A share ila sai nuni gare ta sai ta tsage fa falaqat filkatai sai ta tsage tsagewa biyu.
فانفلق فنظر لإحدى فلقتين بنظرة الهيبة
Sai ya kalli ɗayan tsagewa kallon kwarjini, ɗayan kallon tausayi.
بنظرة الشفقة. أما التي
Amma wacce take ɓanta da kallon kwarjini ita ne ta kasantar da ruwaye mai gudu da koguna da ƙorami sammai ƙasai aljanna wuta.
فتكون من والبحار أما التي تشرفت بنظرة الشفقة
Ina fatan ɗan uwa mai saurari kar ka ɗan makara. Kenan kana lura da cewa yanzu da Allah ya kasance Allah ya fara halitta, mun ce me ya fara halitta? Hasken manzon Allah. Da hasken manzon Allah ya tabbata sai aka ɗibi hasken, shine yanzu ake ta yin halitta, ake ta yi, ake ta yi. Ashe duk abin da za a gani ko sammai ko ƙasai ko gabar ko yamma ko kudu ko arewa ko aljani ko mutum ko mala'ika ko aljanna ko wuta ko ma duk ashe gaba ɗayan mu ta jikin manzon Allah muka zo. Duk ta jikin manzon Allah. Na
وأما التي تشرفت
amma wacce ta ɗaukaka da kallon kwarjini da ita aka yi al'arshi, aka yi kursiyu, aka yi lalawar mafuz, aka yi alƙalamin ƙudura, aka yi mala'iku ababen girmamawa masu ɗauka al'arshi da waɗansu sun ali da wakarubiyun.
فخلق منها العرش والملائكة حملة العرش وغيرهم من
In an ce aliyuna Mala'ikun da sunansu ya shahara, wanda sun shahara kowa ya san su, in ka fara da Jibrilu ga sunan da yawa har ka kai su a karamu su a faramu su kira su barara. Mala'ikun da aka san su sanannu wanda sunayensu ya shahara, wal karubiyun da karubiyun, mafiya yawan wanda malamai suka fahimci karubiyun yanzu ko yau Allah ya halicci waɗansu mala'iku 70,000 sun je sun yi ɗawafi a Ka'aba sun tafi guri-guri inda Allah ya so. An rufe sunansu ba ka iya sanin su ba, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala ya'lamu junuda rabbika. Rundunan Allah na mala'iku ba wanda ya san su sai shi kawai. Suna da yawa, kullum akwai mala'iku 70,000. Za a kirkire su, a ranar ake kirkirar su, sai su je Ka'aba su yi su shiga Baitul Ma'mur. In suka yi sallah a masallacin mala'iku sai kuma su zo Ka'aba su yi tawafi, sai su tafi inda Allah ya so. Gobe za a yi waɗansu. Yanzu wannan Allah ne zaka ce ba za ka bi shi ba? Wannan mai irin wannan sufa wanda bai baka san inda zaka riske shi ba, wanda bai buƙatar ci ko sha, wanda bai buƙatar gurin zama ko bacci, wanda bai buƙatar mata ko kuɗin kashewa, Allah da bai jin tsoron wani sarki da zai kawo masa hari, Allah da tsadan masara ba ta kama shi, balle na shinkafa, balle na gero, Allah da ko kayi canjin kuɗi shi bai sani ba zai kashe nashi kuɗin. To a ina za ka je ka kamo shi? Kuwa ke ba wuya wanda ku ne bayi. Wannan Allah ka tsaya ka fahimci Allah ɗan uwa. Ka tsaya ka gyara kanka ka gano wane ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Da irin wannan sufan za ka zama babban mutum. Ka zama babban mutum ƙwarar gaske. Nana Khadija Kubra bintu Khuwailid. Wannan mata da daraja take. Khadija Kubra bintu Khuwailid. Khadija wannan mata Allah ya mata daraja. Lokacin da ta bukaci auren manzon Allah. Dan ita ta nemi auren kamar yadda mun sha faɗi. Da ranar ɗaura auren ya zo. Da ranar ɗaura auren ya zo. Irin hidimar da baiwan Allah nan ta yi da dukiyarta. Ya uwa abu ba a magana. To da aka ɗaura aure, an fara tafiya ta kai tafiya shekara 3 da wani abu, kafiran Maka sai suka ce in kai annabi ne ka nuna mana wani aya ba. Kawai kana ta ce annabi annabi, duk annaba sukan zo da aya. Annabi kaza ya zo da kaza, annabi kaza ya zo da kaza. Kai yanzu baka zo mana da komai ba. Ka san haukansu. Wai annabi, to akwai annabin da ya zo da Qur'ani? Ai tunda manzo Allah ya zo da mu'jizar Alqur'ani, ai ta wuce sanda. Ta wuce naqatu salu. Ta wuce ko jirgin ruwan Nuhu. Ko bata wuce ba? Qur'ani, mu'jizar Alqur'ani ya wuce ko da irin mu'jiza. Amma duk da haka da suka matsa sai manzo Allah ya ce to me kuke so a yi? Suka ce a mun gayyaci jama'a ne, ka je fili za mu zo mu maka tambaya. In ka amsa shi kenan. Da aka tashi sai ya ce Khadija, mutanen nan sun matsa za a je a yi tambaya. Ina fatan ku zama tare da ni. Za a je a yi tambaya. Za su tambaye ni abubuwa ban ma san me za su tambaye ni ba. Ce to, ta je ta sayo riguna masu tsada. Khadija, la ilaha illallah. Wannan matar ta sayo riguna masu tsada, musamman ta aika Yemen, aka je aka sayo riguna masu tsada. Aka zo aka saka mu guda bakwai. In ta sa sai ta ce kai, ya kaga wannan? Sai ce to ke ne zaki duba wanda ya miki Khadija. Sai ta kwabe ta sa wannan, ta kwabe ta sa guda bakwai din, sai ta tuntube ta kama kawon manzo Allah ta tsotsa. Ta ce wallahi kowanne na sa sai ka ƙara rigar kyau.
La ilaha illallah.
Yadda na sayo ta sai in ga kuma ba ma haka take ba ya Rasulullahi. Kai duk ma dai sun yi. Sai ta fashe da kuka. Sai kukan mai ke wannan taron da za a je. Ni ubangijin ka tsoron shi nake. Saboda yakan nuna isuwa. Tsoron shi nake. Haka Khadija tana tsoron Allah. Wala ya man makarin la da qawmul kasiru. So da Khadija tana tsoro. Ce wani tsoro ke ta ce yanzu ba ubangijin nan naka in ya ga dama ba sai ya je taron bai ba Allah rinjaye. Ba ruwan shi. Sai Khadija, sai manzo Allah ya dafa ta yace na rantse da wanda ya aiko ni kin san Allah. Khadija kin san Allah. Allah ya daga hannu ya ce Ubangiji ina son ka san Khadija. An gama ko ba a gama ba? Ya san ta ko bai san ta ba? Da ya tashi mata kyauta sai mata wani irin kyauta ya bata Fatima Zahra bintu Rasulullah. Kyautan Fatima kawai an wuce wuri. Kyautan Fatima wanda manzon Allah ya ce Fatima tsokan jikin shi.
Wanda ya so ta ya so shi, wanda ya ƙi Fadima ya ƙi. Fadima ranar alkiyama ƴan uwa, sai taron alkiyama ya haɗu kaf, za a fara shirya abubuwa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika ya shela. Ya ce kai taron jama'a na taron alkiyama, kowa ya rufe ido, ƴar manzon Allah za ta wuce. Kowa ya rufe ido, kowa ya sauƙi da kai, ƴar manzon Allah za ta wuce. Kowa sai ya rintsa ido ya sauƙi da kai. Sai Fadima ta keto ta, kamshi na dukan ko'ina, yardan Allah yana sauka, sai ta zo tsakiyar taron mahasha, sai ta ɗaga rigar Imam Hussein, sai ta ɗaga rigar ta ce Allah, da wannan rigar aka kashe mun ɗana, Allah ga jinin ɗana, Allah ba zan sauke hannu ba a taron nan sai na ga ka kamo wanda suka kashe ɗana ka sa su auta. Daga nan duk wanda suka je wajen kashe Imam Hussein, daga nan za a tsuntsunto su a tsuntsunduma su auta. Wanda ma ya ji wulaƙancin da aka yi bai yi murna ba, shi ma wuta zai. Duk wanda ya ji abin da aka yi wa Imam Hussein da Hassan bai yi baƙin ciki ba, bai nuna damuwa ba, shi ma munafiki. Sai an gama sai ta ce to Ubangiji na samu natsuwa, yanzu ina zan kai rigar? Sai a ce sai Allah ya ce to mi kama babanki, shi yasa inda za a kai wannan rigar. To ita kanta rigar wani aljanna aka gina aka aje ta. Ita kanta rigar. A kai mai rigar kan ya wuce wasa. Shi tun duniya dama ya tafi aljanna, shi wa dawo a ya'o inda rabbi. Tun ba a aiko manzon Allah ba aka samu wani dutse aka rubuta cewa Allah ya la'anci wanda suka kashe Imam Hussein. A wani dutse manzo Allah da ya zo gani ce o yaushe aka rubuta dutse, yake ga manzo Allah tun ran da aka yi ne ya Rasulullahi aka yi mun wannan rubutu, kuma tun daga ranar kuka nake a rai. Yawwa, wannan su ne za ku riƙa ɗaukan wannan nukudodin kuna gane. Khadijatul Kubra na ɗan je a sha ruwan tsuntsaye na dawo inda nake. Sai ita tana Khadija ta ce wallahi ya Rasulullahi ina tsoro. Ya ce kin san Allah, to kar ki damu, kar ki damu, zo mu je. To kar na damu, ya gaya maka lalle za ka yi rinjaye? Ya ce bai gaya maka. To me ka sani wanda zai faru? Ya ce a ni ba sani. Irin wannan maganganun ne in manzo Allah yi jahilai sai zo ce ai shi ma ya ce bai san gaibi ba. Saboda haka duk wanda ya ce annabi ya san gaibi kafiri ne. Law kuntu a'lamu al-ghaibu la takasattu min al-khair wa ma masani su. Wallahi duk wanda ya ce annabi bai san gaibi ba shine kafiri. Me gaibi? Gaibin banza? Ba duk annabi ma za a yi gaibin ne? Shi ne ma gaibin ai tun da shi ne ya zo a lokacin da ba kowa. Khadija ta fita tana zub da hawaye, tana roƙon Allah, tana yi wa Allah kirari da sunaye daban-daban, tana Allahumma ansur Muhammadan, Allahumma ansur Muhammad. Da aka je gab za a shiga filin, ta dafa ƙirjin manzon Allah, ta ɗaga hannu sama, ta ce Allah addinin ka kenan a nan, addinin naka da kake son a yi shine a nan. In ka bari aka rinjaye shi ba mai ƙara cewa kai kaɗai ne daga gobe, ni ma Khadija zan barranta, zan daina ce kai kaɗai ne. Sai aka ji murya aka ce Hadiza ala risliki, ala risliki, ala risliki. Khadija ki yi hankali, ki yi hankali, da Allah kike magana. Manzo Allah ya dariya ya ce ku barta, Khadija ta Allah ce. Sannan aka shiga filin da aka nemi manzon Allah in annabi ne shi, bayan ga Alkur'ani, in annabi ne ga dare yayi ka zo mana da rana, in ranar ya zo ka tafi da shi, ka zo mana da dare, ka zo mana da farin wata, ka zo mana da kaza, irin abubuwan da kawariqul adat, abin da ba zai ma iya yiwuwa ba, duk kuma suka yiwu. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw kullu ayatin la yu'minuna biha. Wala da ayar da zaka nuna makin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rufe ido, ba zai yadda ma yi imani ba, ma zai nuna maka ya yadda ba. Duk wannan dalilolin da ake kawo a wajen maulidi wallahi duk sun sani. Kar ka ɗauka ba su sani ba, duk sun sani. Akwai maganganun da suke da zai nuna maka sun sani, amma ba wanda yake zaɓaɓɓe sai wanda Allah ya zaɓe shi, ba shirye sai wanda Allah ya shirye.
Allah ka bar mu akan daidai. Na dattijo mu je.
فاشتغلوا بالتسبيح والتقديس والصلاة وعلى هذا النور
Sai suka shagaltu da tasbihi da taqdisi da salati da salati bisa ga wannan haske abin tsarkakewa.
وهم محيطون به مستمدون منه سائرون وانتشروا في الكون
Suna kewayewa da shi, suna daddaduwa, suna tafiya inda duk suka tafi, sun shiga cikin ƙauna haƙiƙanin shiga.
وكلهم قد
Sana ala Muhammadin billazi ma nala wasani wa adar al-ƙauna min shukri lillahi ala ma khasahu minhu fi sirrin wa ilani.
ثم أمر القلم
Sannan aka umarci alƙalami ya rubutu.
فانشق
Da aka ce alƙalami ukutubi rubutu, sai ya faɗi kece saboda kwarjinin umarnin da aka yi na cewa ya rubutu.
من هيبة الأمر. وسجد لمولاه.
Sai ya sujida ga Ubangiji.
وكتب على لسان
Sai ya rubuta bisa ga harshe na halala na ilahiya da sunan Allah mai rama mai jin.
بسم الله الرحمن إنني أنا الله.
Ni ni ne Allah, ba Allah sai ni.
إلا أنا.
La ilaha illallah. Wani mai mulki ne sai ce ni ni ne? Allah ya ce inni ana Allah, ni ni ne Allah. La ilaha illallah. Waye ya isa ya ce ni ni ne sarki, gobe bai zama ba sarki ba? Ya ce ni ni ne Allah. Wannan Muhammadin da kuke ji rasuli, manzona ne.
فلما تشرف
Yayin da alƙalami ya yi tasharrufi, wato tasharrafa, kamar ya yi suma, ya tafi hanya sharafa, sharafa na suma.
ذلك الكتاب
Malamai suka ce ya ɗaukaka, amma tasharrufi ne irin na sharafa, somewa ya yi saboda daɗi. To da ya suma ya ji daɗi, bayan jin daɗin kuma sai aka ɗaga darajar shi. To shine sai aka yi fassara maka a mahallin yayin da ya ɗaukaka, ai sai da ya suma ya juya sannan ya ɗaukaka. Na
ورأى ما ألهم إليه من
ya ga abin da aka kimsa masa na rubuta wannan amsa lawil mahfuz wanda shi ne asalin littafi.
الذي هو أم قال سبحانك أنه لا إله إلا
Ya ce sarki ya tabbata gare ka, ba wanda za a yi bauta ta amfani sai kai, ya Ubangiji.
من هذا الذي
Wane ne wannan wanda ka ba mu sunan shi da naka?
وكتب القلم.
Sai aka zartar da alƙalami.
القلم عزتي
Ya kai alƙalami, da girma na da buwaya na, ba duk mai wannan sunan ba da ban halicci kowa ba.
ما خلق
Saboda haka duk wani mai kikifin banza akan manzo Allah, banda annabin mawa, da ba ma ba a yi ka. Yanzu dan Allah jama'a, kana cikin hadari a rayuwa, an kawo maka addini, an kawo maka shari'a, kana ta takama kai musulmi ne, kana ta komai. Yanzu wanda ya kawo musulunci nan kuma an ce a yi taro a gode wa Allah da samuwar shi, ka ce wai ina aya? To wace aya za ka nema a wannan? Mu wallahi ba mu buƙatar aya a wurin ko hadisi, ba mu buƙata da su ga sunan ratata, amma mu ba mu buƙata. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Mun yi gaba.
وما خلقت الخلق إلا لأعرفهم
Ba mu halicci halitta ba sai dan sanar da su karamar manzon Allah da matsayin darajar Annabi Muhammad.
منزلته القلم.
Kaga ba dan sallah aka yi ka ko zakka ko haji ba, kila wannan magana ma za ka ji ta yi nauyi. Ba a yi ka dan sallah ba, ba a yi ka dan azumi ba, ba a yi ka dan zakka ba, ba a yi ka dan haji ba, an yi ka ne dan ka san waye Annabi Muhammad. Ta yi nauyi ko? To bari mu buɗa. A taƙaice za ku gane. In an zo shiga musuluncin kai, wa aka kira musulunci ya tabbatar? Ka ce la ilaha illallah, sai wa? In ka cire Annabi Muhammad, musulunci zai? Ashe an yi ka ne dan kai musuluncin ma an yi shi ne dan a san Annabi Muhammad. Shi musuluncin dan Annabi aka yi. In ka zo sallah, da ka zo za ka yi sallah, mai liman in ya zo da ya ce Allah guda ɗaya ne, sai kuma wane? Idan mai wazanan garinku ya cire manzo Allah, za ka wannan masallacin? A yara la ilaha illallah, kai ya ce hayya ala sala, za ce kai ai kowa zai ce lafiya kuwa. To ashe ita sallan ma an tsara ta ne ka gano Annabi Muhammad. An tsara ta ne ka gano Annabi Muhammad. Da ka miƙe tsaye, alif kenan. Kana tankwasawa sai a hango murya. Kana tafiya daga dai farkon da zaka fara sallah ka gama, Muhammadu. Domin za ga Allahu, Allahu ba alhalahu. In ka ce alhamdu lillahi, alhamdu gawa? Lillahi. Wa ake gode ma? Alhamdu lillahi. Ko to ka toshe saman alu da lanjayar, ka toshe ƙasa, me zai koma? Muhammadu lillahi. Alhamdulillah, da ka toshe sama ka toshe ƙasa, Muhammadu lillahi.
So da ba ka iya raba Allah da manzon Allah. Kana ga wanda yake cewa an kai annabi matsayin da bai kai ba, da Allah zo ka nuna mana iyaka matsayin manzon Allah. Kai kanka ma ka zo ka nuna mana iyaka ni'imar da Allah ya maka, wa in tamduni ba tallahi. Ba ka iya kaiwa ƙarshen ta ba. So da ka yan uwa, ba a buƙatar bincike a lokacin girman manzon Allah. Kar ka ce ma annabi dan Allah, kar ka ce ma annabi Allah. Kawai idan ka wuce wannan duk ka gaya wa duk abin da zaka faɗa ka faɗa ka shi Ibrahim ya gaya wa.
وألهمه الله.
Allah ya kimsa masa ya ce, aminci gare ka ya Muhammad.
السلام عليك يا وأجيب القلم.
Kaga alƙalami ba. Yanzu da Allah, yanzu ba ana rubuta ma kana ba ya kunu. Kai, annabi Muhammad ga Garba ɗau. In ka bar annabi Muhammad a daji kai da shi ka zo gida sai ka tada shi yana jira. Eh, yana nan yana jiran ka. In ka yadda shi a gida in ka fito waje sai ka tada shi yana jiran ka. Sau da haka wannan alƙalamin fa yana rubuta ma kana ba ya kunu. Amma da ya maganar manzon Allah sai aka ce ka gaida annabi Muhammad. Ka alƙalami gaida manzon Allah. Sai ya ce assalamu alaika ya rasulullah. Sai wa ujibal bina'ul majhul. Ji magana wa ujibal qalam, sai aka amsa wa alƙalami a halara. To waye amsa wa alƙalami? Assalamu alayka ya rasulullah. Haka alƙalami ya faɗa ko? To sai aka amsa ma alƙalami, amma shi alƙalami bai ga wanda ya amsa masa ba. Waye ya amsa ma alƙalami? Assalamu alayka ya rasulullah. To wa ujibal qalamu, sai aka amsa ma shi alƙalami. Waye amsa ma alƙalami? Shi Allah ya riga ya annabi salati. Inna Allaha wa malaikatu ya allazina amanu. Shi Allah ya riga ya yi wa annabi salati. Yanzu dai an amsa wa alƙalami amsar sallama. Waye amsa masa? Shi mai ce annabi Muhammad kamar shi ne, uban shi ne ya amsa masa can. Ko waye ya je, ko malamin nasa ne, mahaukacin malamin sa ne ya amsa masa. Kaga ba annabi bai zo ba, amma da aka yi masa sallama annabi ne ya amsa da kai. Annabin ne. Tun ba a yi kana ba, ba a yi yakunu ba, ba a yi kun ba, ba a yi kun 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 ba. Annabin ne ya amsa. Bari ku ji amsan guda biyu ne ai. Ya amsa lokacin bai zo ba ko? Ba a ma yi mutanen ba tukuna za a yi su. Bai zo ba, ba a yi mutanen ba, yanzu za a yi mutanen ne. Aka yi an sallama, amma sai ya amsa a ina? A halartar gaibi. To yanzu in ka je Maka za ga annabi a yana zaune. In ka je Madina ba, duk duniya in ka zaga ina za ka tada annabi yana zaune. Amma an kai masa salati baya amsa. Sirrin kenan. Wannan shine Muhammadu Rasulullah. Amma sallama ya amsa tun ba a halicci mutane ba. Amma sallama ya amsa bayan duniya ta shaida ya mutu. Duk duniya an shaida ai baya nan ya rasu, ya mutu, ya mutu. Amma an yi an sallama ya amsa. To wannan shine annabin mu Muhammad. Ba ka iya yadda za ka yi ka siffata yi da irin yadda ka gano shi. Sai dai ka siffata yi da irin yadda ka fahimce shi kawai. Ka tsaya kowa inda ka kawai inda ka je ka tsaya wurin kawai. Nana Aisha gaya mana wane ne manzo Allah, ta ce ba dogo ne ba sosai, ba gajere ne ba dikirkir, ba mai faɗin kaza ne ba, ba mai kaza ne ba, ba mai kaza ne ba. Ta gama faɗa, ta faɗa, ta faɗa, sai ta tsaya. Sai aka ce shi kenan, ta ce iyaka dai abin da na sani kenan. In wani zo ya ɗora. So da ka duk yadda za ka kai ga sanin manzon Allah za a ɗora. In ma an tadda wanda ya fi kowa sanin manzon Allah na ƙarke, to kuma Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi kuma ya fi sanin manzon Allah. Mu je gaba.
ثم ألهم بالكتابة.
Sannan aka kimsa masa da rubutun ma kana wa ma yakunu har zuwa ranar alkiyama.
إلى يوم القيامة. حتى على الأمر الكتابة.
Har al'amarin rubutu ya kai zuwa ambatan halayen al'ummomi a haƙƙinsu.
إلى ذكر أحوال الأمم. أن أتقياؤهم.
Mutanen annabi Adam wanda ya bi Allah ya yi biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba da wuta. Mutanen annabi Nuhu wanda ya bi dan Allah dan aljanna, wanda ya saba da wuta. Mutanen Hudu kazalika, Salihu, mutanen Annabi Ibrahim, kowanne duk annabawan nan wanda ya bi Allah dan aljanna, wanda ya saba da wuta. Mutanen Annabi Musa wanda ya bi Allah dan aljanna, wanda ya saba da wuta. Mutanen annabi Isa wanda ya bi Allah dan aljanna, wanda ya saba wa Allah dan wuta. Mutanen annabi Muhammadu wanda ya bi Allah dan aljanna, wanda ya saba ya tuba mu ya bi shi. Ko ka ji namu ba irin nasu ba ne. Eh, Muhammadu Rasulullah. In mun bi Allah aljanna, mun saba mu tuba a yabe mana.
Na'am.
بشرى لنا معشر الإسلام.
Inna lana min al-inayati rukunan.
لما دعا الله داعينا لطاعته بكرم رسل كنا كرم الأمم.
Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
Naki walani
إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Yan uwa, wannan tarihin duka ana faɗan abubuwa, an halicci kaza, an halicci kaza, an halicci kaza, an halicci kaza. To ku yi haƙuri, duk abin da aka halitta an halitta ya wuce. Mai karama ya duba 20 da nawa? Mai karama ya duba 26. Malam ka bashi ya duba, malami ne kake kafi shi karatu. Babban kuma a duba 21. 20, 29 karama. 29 karama, babba 21. Mai gwara gwaran baki kuma ya talaluba har ya
Ya shi.
Ga irin littafin.
قال
Shugaban, to mun tafi ne za mu ɗauki samuwan manzon Allah a ciki saboda yanayin lokaci.
إن الأولى.
A yi haƙuri. Na farko dai mun makara wajen fara karatu, amma dai duk abin da muke nema shine yardan Allah. Wanda duk suka ɗamfara da wannan aiki na maulidi, Allah ya saka musu da alkhairi. Iyayenmu da suka gabata wanda suka dasa wannan aiki, wanda da su muke zama muke wannan maulidi, wallahi ni ban san ma dai iri da ba, kullum in muka zauna a gurin ce wallahi sai ga kamar zan gane ji ƙarami, saboda wallahi ni ya kasa fita a ido na in na zo maulidi. Wallahi ban san yadda zan yi ba da irin wannan, sai dai addu'an Allah ya jaddada musu rahama. Kun ga iyayenmu na kirki sun bar mu akan hanya da ƙwarai, to kar mu saki wannan hanya, kar mu yi wasa. Wallahi mu zauna daidai. Duk wata hanya da za a nuna maka a yaudare ka, hanyar banza ne. In dai aka ce yanko da gudu, a to akwai rami a gudu. Shi kila ya san da ramin ne zai tsallake kai kuma ka fada ciki. Saboda haka don Allah mu tsaya tsayin daka. Duk wannan an faɗi yadda abubuwa ne suka faru har zuwa lokacin da aka ɗaura aure tsakanin Amina da Abdullahi. Wannan aure mai albarka wanda ba a taɓa yin kamansa ba, aure ne mai daraja, aure ne mai fa'ida, aka ɗaura a gari mai albarka, garin Makka. Amina ɗiya mai albarka, ɗiyar mutanen Madina, ita ‘yar mutanen Madina. Annabi Muhammadu ɗa mafi albarka, ɗan mutanen Makka, ƙabilar Banu Hashim. Aka haɗa aure tsakaninsu. To a cikin watan Rajab aka ɗaura aure. To watan Rajab ana ɗaura wannan aure, an ce 1 ga wata ko kuma 3 ga wata ko 5 ga wata, ko dai mutane sun malamai sun faɗi wuri abu. Daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddarta aka ɗauko ta. Yanzu shine za mu magana samuwan ciki. Cikin ya samu, an yi maganar watanni, mu je wajen da za kuma mu miƙe mai addu'a. Da in kun lura, galibi mukan yi addu'a ne bayan an miƙe, amma wannan littafin da nake gaya muku ina ƙara nanata, wallahi karatun da ke cikin littafin da yana da yawa gaske. Saboda haka yan uwa, don Allah mu riƙe Annabi Muhammad. Na ga wani shi ma ƙwararre ne wajen zagin maulidi da tsine ma mutane. Da tsine ma mutane, ya ga an samu yi suna wai mai gemu a makogo. Saboda haka ya zo yana magana, wai shi maganar da yake yana son ya magana ne akan bambancin salatul Ibrahimiyya da salatul fati. Sai yake ce shi tunda dai salatul Ibrahimiyya annabi ne ya kawo, to shi ya riƙe na annabi, domin komai na annabi ya fi. Kaga ai da gaske ne kuwa, ko ba da gaske ba ne? Komai na annabi. Ya ce gashin kan manzon Allah in an jika ana sha a warke. Don Allah wannan ɗayan kan bai maulidi ba? Kaga yayi maulidi bai ma sani. Gashin kan manzon Allah, ya ce shi inda zai samu gashin kan manzon Allah kullum a jika a baki zai sha. Saboda haka duk mai ciwon ciki ya sha gashin kan manzon Allah. Duk abin da yake na manzon Allah ya fi komai kaza. Wai sai ya ce ai gashin hammatan manzon Allah ko shi aka kawo ya fi mun komai. Kaji wawa, shi bai san ai gashi, ai hammatan manzon Allah ba gashi, ai babu gashi akan gashin, an ɗauko shi ne aka sa shi a nan. Sai ya zama yadda ka san in ka zo ka da mota irin mai tsadan nan, gaba ga fitila, ƙasa ga waɗansu fitilu. Kaga nan ga fitilar da take a nan, kuma ga wata fitilar za ga sama tana tafiya. Haka manzon Allah yake. Wannan gashin, billahi la ilaha illa huwa, kai idan kai kalli ɗaya ba, fau suke ɗauke ido. Gashin haka yake haska su. In manzon Allah yana son ya ɗan ɓadda kama, sai ya sa hannun shi.
Sai ya zo kusa da ku sai ya saki, sai ga fa a nan gashi yake haka. To gashin gashi Muhammad manzo Allah ya gashi hammatan da in aka daga shi, wallahi tallahi yanzu ya daga hammata duk garin mu tsira ba inda ba za ji gashi ba. Kai daga naka sun zo wani abokina na san so da haka wallahi sun matallahi in kana bin Buhari sai ya kai kuma jahannama. Malamin da ya rubuta ishiriniya, wallahi malam bawan Allah nan bayan ya kammala ishiriniya da ya tashi daga Iraq zai shiga Iraq, ya je ya tadda kogin nan na Iraq ya cika da ruwa. Wallahi tallahi wani itace ne ya ɓangaro kanshi, ya ɓangaro kanshi ya zo ya kwanta ya ce takani takani. Sai ya ce waye kai? Ya ce ni na riƙe wani baiti ne cikin littafin, ni kullum abin da nake ya ɗirish tiyakan walƙara'u yi labbisu zo ka taka ni. Ba komi ba komai ya taka itacen ya haura da shi kogin. A cikin waliyai wannan mutumin ba ɗan ƙarami ne ba. Wallahi ishiriniya ka tsaya ma ka kalli baitin ta kawai a wuni arziki ya same ka. Balle ka zo ka shiga cikin masu kamar yama wanda haihuwar ta zo da ban mamaki. Mata ta ciki babu miji, da haihuwar da samun cikin da haihuwar awa ɗaya an gama komai. Yaron kuma ya tashi ya yi magana. Na ga wani malami ya rubuta ya ce lokacin da Maryam ta ce to ni in na shiga ciki gari aka tambaye ni ina na samu ɗa, tunda ka san su mutanen gari kullum mutum mai daraja suka fi sama ido. To shi mutumin banza ina ruwan mutane da shi, amma mutumin kirki da ya ɗan yi wani abu su alaran masu sa'idawa suna nan da shehu shugaban sa'idawan gari babban shehu a halarar sa'ido. Ka san akwai alaran man sa'ido, akwai shehin sa'ido, akwai faƙihi malamin fiƙihu amma na sa'ido, duk gari akwai su. Maryam tana jin tsoron wannan, sai ta ce Ubangiji in na shiga su sa'idawa suka zo ya zan yi da su? Sai Allah ya ce a ki ce kawai kina azumin magana. Azumin magana ce ƙwarai kuwa. To yanzu na yi azumi, ki nuna yara kawai, ki nuna yara. Ta kullo sai ga Maryam da ɗa. Kai wannan da ake ce mata tsarka, ina ke ina kika samu ɗa? Ki zo da ɗa ba miji ki ce wai wa asharat tulai da ta nuna yi sai ta ce hu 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 hu. Ba zikiri ne ba na lahutu. Hu hu akwai yadda muke la ilaha illallah, akwai in ka je Sham za ka tada hu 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 hu, abin da ake kenan na zikirin. In ka zo Najeriya za ce yake hawo kashi la ilaha illallah ba ina muka kwaje da waɗannan mutanen ba sai mu zo muna hu ai ta ɓaci kuma. Yau kai ga duniya akwai masu sai ta nuna ita ce hu, tana nuna ita ce hu, da ya miƙe kawai ya ce inni Abdullahi. Ashe nunin da ta yi ɗin nan hu sai ya ga Annabi Muhammad yana hango manzo Allah sai baki ya wallahi babu wata ni'ima da za ta sadu zuwa ga bawa sai ta tsula manzon Allah. Wallahi tsinto Annabi Musa da aka yi a ruwa bai nutse ba, Annabi Muhammad. Yawun Annabi Musa da aka ɗiba aka shafa wa ɗiyar Fir'auna ta warke, Annabi Muhammad. Tsiron gonanka, Annabi Muhammad. Masararka, shinkafanka, doyanka, wakenka, Annabi Muhammad. In ba Annabi Muhammad ba abin da zaka gani kai dan wa ruwan nan da ke zubowa in ba Muhammad Manzon Allah ba zai zubo ba. In ba ruwa kuma ina duniya take? Komai Annabi Muhammad. To kila ka ce kai malai na gani wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ga mu a cikin abin da za mu mata wanne ne ba alamu ba? Wal alamu kullu mansu'a. Komai da ba Allah ba alam. Komai da ba Allah ba yana wadatuwa ne da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dan Amina mai yawan albarka. Na
قال مولتنا آمنة.
Majibincin al'amarin mu ita ce Amina ta ce a daren farko na Rabiul Awwal farin ciki ya tabbata gare da jin daɗi da bishara da isuwan buri.
إن في ليلة وفي ليلة الثانية انشرح صدري
A dare na biyu ƙirji na ya buɗu, daraja na ya daga akan dukkan mata.
وفي ليلة الثالثة
A dare na uku na ji mai faɗa yana cewa wannan da ake faɗi da godiyar Allah wa shukuri da yaban Allah kada karɓa kudumu gabatowarsa ya kusanto zuwa ga 'yan alam wanda suke bayyane ga haske ga ƙanshi maulana mafuta. A dare na huɗu na ji tarbiyyar mala'iku da tsarkakewarsu da Ubangiji, farin cikin tuzgowar masu. A dare na biyar na ga Annabi Ibrahim a bacci masoyin Allah yana cewa ya Amina, jin daɗi ya tabbata gare ki da bishara cikakkiya, kin ɗaukaka da annabi manzo ma'abucin yabo wanda aka yi masa rawani da rawanin karɓuwa. A dare na shida an cika ko'ina da hasaki. A dare na bakwai na ji miliyoyin mala'iku da tsarkakewa ga Allah farin cikin tuzgowar masoyi annabi Muhammad. A dare na takwas na ji farin ciki da jin daɗi yana kira yana cewa ya Amina, haihuwar hasken haske ya kusa, watan watanni. A dare na tara na jiyo daga farfajiyar tausasawa ana ce naƙudan haihuwa ya kusa, ki farin ciki da ɗau arziki madawwami. A dare na 10 raina ya natsu, na kusa saboda tsananin farin ciki koye ga barin motsi kamar makar motsa wani ya gani. Alhissu ganin ido, alhissu daga hasis, ko ka ce motsi ko ganin ido duk bi ma'ana. A dare na 11 zuciya na ta cika da haske, ba wani firgici tare da ni. A na ƙara farin ciki da jin daɗi. A dare na 12 daren mai farin wata, ba wani abu na duhu a wannan daren. Abdulmuttalib ya kasance ya tafi da dukkan iyalansa da ƴaƴayensa zuwa ga raya Ka'aba mai haske. Ba wani tare da ni da zai taimake ni, sai kewa ya same ni saboda kaɗaita, sai ciki ne motsa a hankali da tausasa. Wa qultu bi nafsi, sai na faɗa cikin tunanina, menene wannan kadaici da wannan kewa cikin wannan hali mai ɗimotarwa? Ba wata mace ko ɗaya da za ta taimake ni idan naƙudan haihuwa ya kama ni. Saboda ana ba ta labarin ga yadda haihuwa yake, ɗan an zo naƙuda sai da mata sai da waye sai an taimaka. To ita gashi an kulle ta an bar ta a gida, gashi kuma tana jin ana ta gaya mata haihuwa ya kusa, haihuwa ya kusa. Zaton Amina, Allah ya ƙara mata yadda, ta ɗauka haihuwar da aka yi wa Annabi Isa shi za a yi wa nata ɗan. Ta ɗauka haihuwar da aka yi wa Annabi Ibrahim shi za a yi wa nata ɗan. Ta ɗauka haihuwar da aka yi wa sauran annaba shi za a yi nata ɗan. A'a, ai nata ɗan ba irin waɗancan 'ya'yan ba ne. Kowa duk duniya in dai ɗa ne da aka haifa, wallahi ya fito ne ta farjin mahaifiyarsa, sai mu na tsautsayi ya faru a cire ka ta wurin. Amma dai haihuwar lafiya lafiya ne ta farjin mahaifiyarka za ka. In kwai ne ma ya fito ne ta farjin tsuntsuwar, sannan aka ƙyanƙyashe shi. Amma banda Muhammadu Rasulullahi. Wallahi ƴan uwa, ba wani wanda ya ga zuwan manzon Allah duniya, wallahi ba shi. Ko Jibrilu an tambaye bai gani ba, ko Jibrilu ba a bari ya gani ba. Ba wanda ya ga zuwan manzon Allah duniya sai Allah. Waɗan sai ga mata guda huɗu sun shigo.
نعم، إذا انشق طرف من بيتي.
Eh, sai mata huɗu suka shigo.
أربعة من النساء وجوهن كالشمس.
Fuskansu kamar rana, kamshin shi ya ba miski zaɓaɓɓe, Haske ya rufe su.
وريحهن أطيب نورا. نعم، لهن
Suna kama da banata Abdulmanafi, gora gora gora. Na
من أنهن من بنات الأشراف.
Annahunna cewa su min banatul ashraf, 'ya'yan madaukaka ne.
وتقدمت إلي إحداهن.
Sai ɗayansu ta gabato ta ce ya Amina, waye misali, waye kama da ke?
قال يا آمنة. فإنك حملت
Kin samu cikin shugaban annabawa da mursalai, masoyin Ubangiji da Allah.
وأبي رب وجلس
Sai ta zauna a wajen damana, sai na ce da ita, wane ne ke? Sai ta ce ni ne uwar mutane Hauwa.
ثم تقدمت الثانية.
Sai ta biyu ta gabato.
قال يا آمنة.
Ya Amina, waye kama da ke, waye misali?
وما يشبك؟ وأنت عملت طاهر قعدت بجانبي
Kin samu ciki da annabi mai tsarki. Sai ta zauna wajen haguna.
وقلت لها
Sai na ce da ita, wane ne ke?
قالت أنا سارة.
Ta ce ni ne Saratu matan Annabi Ibrahim.
ثم تقدمت الثالثة.
Sai ta uku ta gabato.
قالت يا آمنة مثلك
Ta ce, ya Amina, waye misali, waye kama da ki?
أنك عملت بالحبيب
Kin samu cikin masoyi abin soyarwa. Sai ta zauna wajen bayana.
قلت من أنت؟
Na ce, to wane ne ke?
قالت آسية بنت ثم تقدمت الرابعة.
Sai ta ce, ni ne Asiya matar Fir'auna. Sai ta huɗu ta gabato.
هيبتها زائدة
Kwarjininta yana ƙaruwa, ƙayatarwarta da bahajarta yana daddaduwa.
وقالت
Ƙala ta ce, ya Amina, waye misali, waye kama da ke?
عملت بصاحب الآيات
Kin ɗauki cikin ma'abocin ayoyi da mu'ujizoji masu rinjayarwa, kuma duk mu'ujizar da manzon Allah ya zo da ita akwai rinjayarwa. Alƙur'ani ya rinjaye dukkan littattafai 113, ba littafin da ya kai shi. An cewa annabi wata ya tsage ya fito ya fito, dare ya zo ya zo, rana ya zo ya zo, kowanne ya yi, wata ya tsage, watan ya tsage, ɗaya ya sauka a ƙwa'ida, ɗaya ya sauka a kowane ƙwa'ida.
وسيد
Suka ce kuma watan ya dawo ya haɗu, ya haɗu, to watan ya kewaye kanka, ya kewaya, to ya koma sama, ya koma saman ya tsaya, amma suka ce sihiri. Ba wanda yake da mu'ujiza irin na manzon Allah. Mu'ujizarsa albahiri ne, yana rinjayarwa sosai. Na
وسيد أهل الأرض
shugaban mutanen ƙasa, shugaban mutanen sama.
والسماوات
Na ya Amina, miƙo jikinki gare ni.
يا آمنة ألق ذاتك علي لعل الملك إلي.
Annabi Muhammad. Shugaba a sama, shugaba a ƙasa, shugaba a duniya, shugaba a lahira. In an je aljanna shine jagoran 'yan aljanna. Manzon Allah.
وجعل الملك
Sanya karkatan ki jimla zuwa gare ni.
قلت لها من أنت؟
Na cewa ne ke?
قالت أنا مريم.
Ta ce ni ne Maryamu yar Imran allati ahsanat farja fa nafakna fi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabi wa kanat na.
ثم قلنا لي يا آمنة قابلات خادمتك.
Sannan wannan matan suka ce ya Amina, mu ne anguwan zoman ciki, mu ne za mu yi miki hidima.
قالت
Ƙala ta ce daga nan sai na samu nutsuwa.
وذهب ما بي
Min alamin. Duk abin da yake na raɗaɗi na kewa kuma sai ya tafi.
ورأيت في تلك الحالة ديباجا.
A wani lokacin sai na ga wani kyalle fari. Wallahi yan uwa mu ce alhamdulillah. Duk abin da yan ɗariƙa suke babu wani abu wanda bai da dalili. Ko me yan ɗariƙa suke, ɗan ɗariƙa bai taɓa yin wani abu ba sai akan tsarin alkitabu wa sunna. In kana jin ana ce ahli sunna na gaskiya, to yan ɗariƙa ne. In ko ahli a sunna ne, to ba mu ne ba. Akwai ahli a sunna, akwai ahli sunna. In dai ahli sunna wanda suke zikiri fa zakurla zikiran kasira musabbihu bukuratan wa asila, mu ne. In dai ahli sunna ne na kirki wanda inna la wa malaikatu yusalluna ala ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, mu ne. Dan mu muke salati sosai bayan Allah ya gayya ya ce ai. To sai kuma muka zo da kyalle. Zai ce to kyallan ma Allah ne ya ce ku yi ƙwarai kuwa. Allah ne ya ce ku zuzi da tukun inda kulli masjid. Ku riƙi kayan adam ku a duk gurin da za ku yi ibada, ku riƙa kayan adam. Yanzu dan kawai an shimfiɗa kyalle an kewaye ana kiran sunan Allah, sai kuma ka ce an mai da kyalle Allah. Yanzu liman da muka sa a gaba sai ya yi ruku mi, sai ya ɗago mi, sai ya yi kaza mi, har ma cewa in mun riga shi ma ba mu da sallah. To shine Allah. Yanzu Ka'aba da muke ce labbaik Allahumma labbaik labbaik, ba Ka'aba muke nawa ba. Yanzu Ka'aba ne Allahumma la ilaha illallah. Amma ka nuna gini ka ce Allahumma, me ya faru da kai? Ka'aba ne Allahumma? Ce a ni ba Ka'aba ne, ni ba ina girmama ubangijin Ka'aba ne. Eh to mu ma muna girmama ubangijin kyallan.
Allahu akbar.
Mu ma ubangijin kyallan muke girmamawa. So da haka ba Ka'aba kake bautawa ba, ba liman kake bautawa, mu ma ba kyallan muke bautawa. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Idan ka kuma yana kallon ina? Ka'aba. Ko ba Ka'aba kake kallo ba? Ko ba ita kake kewaya ba? Wai dan Barna ya je Maka, yayi dawafi, yayi dawafi, yayi yayi, ya ce madu wai shi kan Allah nan ina yake? Ya ce to ni ma na zuba ido, na zuba ido, ka san yawa yawan masu mulki nan wallahi ƙarfin zuciya ke gare su, an kira, an kira, bai fito ba. Ya ce to mu matsa ne, ba mu za ta ni ba ne, madu ne. So, ba fulata ne ba ne, madu ne yayi wannan abu. Ba ori ba ne ko ne. Eh, so da haka kenan ai in ai yayi gaskiya tunda ana labbaika Allahumma, to ina Allahumma?
In dai ba Ka'aba kake bautawa ba da kace labbaik Allahumma, kai yadda ba Ka'aba ne, to ka yadda kuma mai kyalle shi ma ba kyalle yake bautawa. Ya sa shi ne kawai dan ado. Shehu Tijjani ma har ya bar duniya ba a sa kyalle. Sarki Muzaffar ne lokacin da ya karɓi wazifa yana yi a fadan shi yake sa kyalle, to sai mutane suna zuwa suna wazifa, in an yi da'ira sai mutum ya zo ya tsallake. Sai aka ce a sami kyalle a sa saboda duk wanda ya gani ya san wani ibada ake. Sai aka sa kyallen sannan ake shi. Tijjani bai ma san da kyallen ba, balle ka ce ba shi ya kan zo man ba. Ita kanta salatul fati Shehu Tijjani ba ya ganta hannun Sayyidina Ali dan Abu Talib ba. Sayyidina Ali ruwayarsa ce, je ka duba Shifa na Alƙali Iyad, ruwayarsa ce ba na Shehu Tijjani ba. Duk waɗannan abubuwan kawai wani abu ne mutane suke dan son zuciya. In mutum yana son ya ɓata abu sai ya kinkimo waɗansu maganganu munana ya zo ya ɗora. So da haka don Allah ƴan uwa mu riƙa lura da cewa duk kaf kaf ɗariƙa babu abin yarwa. Duk abin da ga ana yi babu abin yarwa, sai dai fa abin da waɗansu suka ƙirƙira. In waɗansu sun ƙirƙiro abu sun danganta da ɗariƙa, to kuma tun da wuri za a kore su, za a ce ba cikin ɗariƙa yake ba. Ba za ka yi zikiri, ka yi wazifa, ka yi lazumi, ka ƙi sallah kuma ka ce a wazifa ba da ya ƙarya ne don uba. Wannan kan dan uwarka ba an yi harkar ɗariƙa ba. Harkar sallah, harkar ɗariƙa, harkar sallah ne. Kwanan nan ƴar Shehu Ibrahim take magana, ta ce wasu mutane suna ajiye waɗansu ɗabi'o'i wanda mu ba mu san su. Mutum ya zo ya ƙi sallah, ya ce wai Shehu Ibrahim ne, to mu yayin shi muna sallah, kuma mun san shi abin da ya riƙe babu kamar sallah. Don Allah ku taimaka ma zan yi majalisi akan sallan babanmu Maulana Shehu Ibrahim. So da haka idan ba za ka yi, to me tsakanin ke bambanta arne da musulmi? Ai sallah. In babu sallah to ina kuma musulmi? Ai duk musulmin da ba sallah, duk mutumin da ya je ya jefa ka a bala'i ko ka jefa kanka, ya baka wani wuridi, ka zo ka duka kana ta fama bu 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 bu, ka ki sallah. Aba mala, in ka je kabari za ka ci ubanka. Za ka gane kuskure ka ran da babu sallah ba mutum. Ai sallah ita ce komai. Inna salata kanat alal mu'minina mene? Saboda haka sallah ita ne musulunci. In babu sallah ba musulunci. To shi kuma musuluncin Annabi Muhammadu ne shi. Shi kuma jimlar musulunci shine Annabi Muhammad. Kayan wa mu ce alhamdulillah. Babu abin da ya fi mana irin waɗannan daliloli. As-salatu imadu din, man aqamaha faqad aqama ad-din wa man alaha faqad ala ad-din. Kuma sallah yan uwa za ta yi ba a tsarki ba? To Allah, sallah za ta yi babu tsarki? Tsarkin kaloli daban. Malamai ma ga sunan sun ce wai tsarkin ma kala kala ne. Akwai na jiki, akwai na tufafi, akwai na janaba. Yanzu da janaba za ka je kai sallah, wala ta kawo salata wa anta bilumu ta taka su. Ka yi fitsari ko kashi za ka je zai yi. Kuma da Allah sallah ba tana da rako'i guda, tana da rako'i guda huɗu ba, azhar, la'asar, ko duk suna da wannan, isha tana da biyu, magriba tana da uku, asuba tana da biyu, isha tana da huɗu. Duk wannan ba tsara ba. Akwai ruku'u ko babu? Akwai sujuda, akwai dagowa, akwai karatu, akwai tahiyya. Kaga akwai a cikinta da yawa. Zai yiwu babu ilimi? Waɗannan abubuwan zai yiwu a karanta littafi ba? To shi ma wani ba ma guje ya zo ya ce maka wa kawai kud a wuta ubanka ne. In ba ka karanta littattafai ba ma guje ne kai, ɗan iska ne kai. Alƙur'anin ma ai littafi ne. Duk mutumin da ya zo ya yi wa'azi ya ce ba za a karatun littafi ba, wallahi kai nesa da wannan mutumin. Wai ba ruwan shi da ƙawa'idi, ba ruwan shi da Alari, ba ruwan shi da Buhari, ba ruwan shi da Musulun. In kana shiga social media za ka ga Malam Yahaya Masussuka. Malam Yahaya Masussuka shine jagoransu na duniya. Eh, eh.
Tsohon shedani kenan malam.
Ashe duk kun san shi.
A'a malam.
So da haka in ka je makarantar shi yanzu ka kai mana yaro kafin shekara ya haddace Alƙur'ani. Eh, kafin shekara ya haddace Alƙur'ani ya gano inda za a shiga wutar jahannama. Yaya Masussuka ke? Yana da abubuwa da ya tanada, bai fito ya fara rigimar ba sai da ya tara kuɗi millions. Sannan ya tare rigima. So da haka in ka zo ka fara maganar littafi sai ya dinga jawo maka ayoyi. Karanta duk wani littafi haramun. A halin Alƙur'ani ma littafi. Kuma Alƙur'anin ba annabi ne ya rubuta shi ba, bai ma ce a rubuta ba. Asali. Ba inda ma Allah ya ce ka rubuta. Amma ka zo ka same shi a rubuce, mutanen da suka rubuta littattafan hadisi sun suka rubuta Alƙur'ani.
Kuma mala ya musu suka wani ya tabe ya ce malam in an in ai kana sallah, ya ce ai shi na sallah ba, ai ya yarda da sallah, ya jawo ayoyi. Kana wazana? Ya ce ina yi. Ya ce to da Allah a ina ne kaga wazana? Sai ya ce eh, ya san inda za a je a tambaye shi, ya san wazana mafarki ne ma, ba ma littafi ko mafarki ne, amma mafarki aka ganta, to amma tana da daliloli. Haka ya riƙa kankalmayo abubuwa sai da ya sa mutumin ya shiga rudani, kuma shi ne ke da gaskiya. In kana neman dujal ɗin ƙarshen zamani mai suka littattafai, ya haya musu suka da almajiransa. Yana da dukiya ƙwarai, yana jan ma da ta alƙur'ani. Yana mara ina da garin su wuri ya ƙara faɗa ba katsine ne, ba katsine ne kuma.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya rasul rabbil alamin.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya katiman nabiyyin wal mursalin.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Madad ya rasul Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Madad ya rasul Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Salamata salamata ya rasul Allah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الجناية الجناية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
القناية القناية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الجنة الجنة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الجنة الجنة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
محمد رسول الله. Allah karɓi wannan ibada na waɗanda suka taimaka wannan maulidi ya haɗu, Allah ya saka musu da aljanna. Duk wanda ya tako ya bar hidimansa ya zo wajen wannan biki na girma, na murna, na jin daɗin zuwan manzon Allah duniya, Allah ya gafarta masa zunubansa. Allah ga bayan ka mun taru ga wannan gari na mun tsira a daidai wannan lokaci. Ba mu zo wannan gari don karɓan wani abu ko don cin wani abu ko don samun wani abu ko don ganin wani ba. Mun shigo wannan gari ne don girmamawa da kambamawa da neman fitarwa da inganta darajar manzon Allah. Allah ka sa a rubuta mu cikin masoya annabi Muhammad. Allah duk wanda ke gurin nan, Allah ka sa mala'iku su rubuta ya cikin masoya manzon Allah. Allah idan mutuwan mu ta zo, Allah ka kawo manzon Allah kusa da mu. Allah in mun je kabarin mu, Allah ka kawo manzon Allah tare da mu. Allah kar ka raba mu da annabi Muhammad. Allah muna tawassuli da wannan taro, damuwoyin da ke damu wannan ƙasa namu, Allah ka ɗauke mana. Allah ka karo mana da wannan masibobi. Allah mun shiga kunci da bamu taɓa gani ba. Allah mun ga abin da bamu taɓa gani ba. Abin da mutum zai iya kyauta da shi yana neman mai bashi. Allah wannan musiba, Allah wannan musiba, Allah kar ka maimaita mana. Allah ka ɗauke mana wannan bala'i. Allah ba wanda zai iya raba mu da bala'in nan sai kai. Allah idan wani ne cikin shugabanni ya sanadin wannan abun, Allah ka raba mu da shi. Allah ka yi masa abin da ya dace da shi. Amma abin da muka sani, zunubanmu ma suna irin haddasa mana wannan. Amma dai Allah ka ɗauke mana wannan bala'i. Allah Najeriya, Allah Najeriya, Allah Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah waɗannan 'yan siyasa da suka samu mulki, da wanda muka zaɓa, da wanda aka zaɓa mana, da wanda ma aka ƙaƙaba mana, Allah duk dai ka taimake su ka raba mu da su lafiya. Tunda sun riga sun zo, Allah ka raba a'i da rogo. Allah ka raba mu lafiya da su. Alfarmar Muhammadu Rasulullah. Yan uwa, kowa ya tuno wata damuwa ya gaya ma Allah, Allah zai biya masa. Kowa ya tuna wani abu ya gaya wa Allah, ka roƙi Allah, ud'uni astajib lakum. Bismillahir rahmanir rahim. Manyan garin nan da suka rasa wannan maulidi, Allah ya gafarta musu. Allah ka jaddada musu rahama. ‘Ya'yayensu da sauran ‘yan uwa da suka haɗu suke ci gaba da maulidin, Allah ka ƙara musu wadata.
Allah, abubuwan da aka shuka a gonaki sun fara zuwa, Allah ka sa albarka a ciki. Allah ka sa albarka a ciki. Wannan ruwa Allah ka sa ya zama mana alheri. Allah ka ƙaro mana mai alheri. Duk abubuwan da muka shuka Allah ka sa albarka a ciki. Allah, a wannan taro akwai bayinka wanda suke da nauyin bashi, Allah ka biya musu. Duk wanda yake da damuwa na bashi, Allah ya buɗa masa ƙofar da zai biya. Allah ka buɗa masa ƙofar da zai biya alfarman Muhammad Rasulullah. Wanda yake da samun nauyi waje da zai ci da iyali, Allah ka buɗe sun masabila ya sarrafa. Allah ka buɗe hanyar wadata. 'Yan kasuwanmu da muke tare da su, Allah ka buɗe musu. Duk wanda yake kasuwanci tun daga awara zuwa mafi kololuwar kasuwanci duka, Allah kowa ya buɗa masa. Wanda suke tafiye-tafiye, Allah ya tsare su a tafiye-tafiyen su. Duk wanda ya fita a koda yaushe ya fita, Allah ka dawo da shi wajen iyalansa lafiya. Allah ka dawo da shi wajen iyalansa lafiya. Allah ka gafarta mana dukkan zunubanmu. Albarka Allahumma
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Marasa lafiya na gida da na asibiti, Allah ya warkar da su. Wanda suka ba da wani abu dan tuni, Allah ya ji kan mamutansu. Alhamdulillah. Allah gare ka ya zuljalal wal ikram, ya mafi girma da waya, ya man la ma'budu bi haqqin suwahu, ya wanda bai da abun bauta da gaskiya sai shi, ya ba su da lala'i.
يا ذا الجلال نعم.
ولا يكي ورجاء من بجاه نبيك عليه السلام.
Ba ya tabar da ƙaunar wanda ya roƙe shi alfarman annabin ka mai tsira da aminci.
نعم، ولا يكيب رجاء من نعم، قائلا يقول
Ƙa'ilan fi auladu lizzakari misal hazzul unsi fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn